Kuma irin abin da mata da yawa suke fadawa na zuwa gurin malaman tsubbu ko 'yan bori ko masu ta'amuli da aljanu da kai matsalolinsu da koke-kokensu na rayuwar yau da gobe, da ganin cewa wai a nan za a samu magani, a nan za a samu mafita, duba da irin haɗarin da hakan yake da shi a addinance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Duk wanda ya je gurin dan duba ko wani boka ko mai duba ƙasa ko amfani da taurari ya gano meye zai faru a nan gaba, aljanu su gaya mishi, ko a hasashen da kaza da kaza ne zai faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kafirce wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad. Ku duba ku ga yadda komai ya lalace. Sannan a cikin wani hadisin ya nuna cewa wanda ya je ya saurara daga irin waɗannan masu ƙulumbotan da bincike na ganin menene yake wakana, abin da ya ɓuya a gare ki ke, a abin da ba wai tambaya ya aka gaya mashi ba, aljanunsa ne saboda biyayyar da ya musu na kafircewa Allah suka je suka yi istiraqus sam'i, suka sato maganganun, suka zo suka gaya mishi. To idan kika je kika faɗa, aka faɗa miki, kika yadda, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a amshi sallah ta kwana 40 ba. Ku duba girman sallah a addinance, wannan kaɗai ya isa nauyin da zai nuna mana girman laifi makamancin wannan. Da haka nake kira a wannan gaba ga 'yan uwana mata da mu yi ƙoƙari mu nesanta kanmu da irin waɗannan da za a je a raka ki gurinsu, ai ba boka ba ne, ki je wani ma za ki ga da ƙur'ani a rataye ko da littattafai na addini, ki ga ya buɗe, ki ga larabci duk, ai miki abin nan da ake cewa wai akuya da fatar kura, ko abin da Laraba suke cewa wai dassa summu fil asal, a ɗauko guba a binne ta a cikin zuma, sai a riƙa lasa miki zumar, alhali ta riga da ta gurɓata da gubar da in ta shiga jikinki za ta yi miki illa. Don haka mu nesanta kanmu da irin waɗannan.